Da za mu iya maganin shaidan shine imani da biyayya ga Allah da manzon Allah da kuma dogaro ga Allah. Ka yi imani da Allah, saboda kafiri bai iya faɗa da shaidan. Me matakin farko na kafin ka yi nasara akan shaidan, idan ma za ka yi faɗa da shi? Matakin farko shine ka yi imani da Allah, saboda ka mumini ne kaɗai yake iya cin nasara akan shaidan. Na biyu fa, biyayya ga Allah. Ai abin da ya bambanta mumini da fasiki kenan. Shi fasiki ya yadda akwai Allah amma baya bin Allah. To kaga kenan yana bin shaidan. Idan kana son ka samu tsira daga tarkon shaidan, bayan imani ka zama mai biyayya ga Allah da manzon Allah. Saboda ka duk abin da Allah ya ce a yi, ka yi ƙoƙarin yi, sai dai inda ƙarfin ka ya gaza. Abin da Allah ya ce a bari, ka yi ƙoƙarin bari. Fattaqullaha mastata'tum, haka Allah ya ce ku dinga kiyaye Allah gwargwadon iyawanku. Na ukun su shine tawakkali ga Allah, domin duk wata dabara da kake ganin zaka iya yi ka fi ƙarfin shaidan, ba ka da ita, saboda shaidan ya fi ka dabaran. Duk hikimar da kake ganin kana da ita, shaidan ya fi ka. Saboda ka kamar da al'amarinka ga Allah kuro. Wanda ya yi imani da Allah, ya yi biyayya ga Allah, ya yi tawakkali ga Allah, billahi lazim zai rabu da duniya lafiya. Ya Allah ka samu dace. Domin tun a ranar farko da Allah ya ba ma Iblis wannan damar, sai da ya ce masa inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Bayina, idan an ce bayina, masu bauta na, ba wai dan kayi imani shine ka zama bawan Allah ba. Ibadi yana nuna waɗanda ke mai suke bautar Allah. So kaga kenan suna biyayya ga Allah. Ba za a ce makafiri bawan Allah ba. Saboda haka dole a samu imani, a samu biyayya. Kuma in ka dubi abin da ya kawo bayani a ƙarshen ayan, ya ce wa kafa bi rabbika wakila. Allah mahaliccinka ya isa a bar masa aiki, ya isa a bar mar aiki. Kaga abin da yake nema a gurinka, ka yi imani da shi, kamar biyayya, ka bar mar al'amarin Iblis zai maka maganinsa. Shi ne tawakkali. Shi yasa a ƙarshen ayan ya ce wa kafa bi rabbika wakila. To abin da ake nufi, Allah zai baka tsaro ta yanda wannan Iblis din ba zai samu damar iko a kanka ba. Sannan in ka dubi suratul Nahl, sai Allah ya dunkula waɗannan sharuɗa guda uku ɗin a wuri guda, aya ta 99. Nan ma Allah ya ce innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu, na ɗaya kenan, wa ala rabbihim yatawakkalun. Ka gani ko? Yace in laysa lahu sultanun, shaytan ba zai taɓa samun iko ba ala allazina amanu, ga waɗanda suke da imani. In kaga shaytan ya samu iko a kanka, to baka da